Eagle 24, garkuwar al'umma.
Kwamitin kula da harkokin zaɓe na Majalisar Dattijai ta ba da shawarar rage albashin 'yan majalisun Najeriya. Gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar da kwamitin da zai binciki tarzomar da aka yi a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa. Cibiyar shirye-shiryen lafiya CIHP ta sanar cewa fiye da mutum miliyan 2 ne suka amfana daga gwajin cutar HIV da AIDS da magunguna a jihar Gombe. Daga ƙetare, ƙasar Amurka ta kama wani jirgin sama da shugaban Venezuela Nicolas Maduro yake amfani da shi. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labarai wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Yau muna Talata, 30 ga watan Safar shekarar 1446, wanda ya yi daidai ga 3 ga watan Satumba shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni, Safiya Umar Sulaiman. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamitin da zai binciki tarzomar da aka yi lokacin zanga-zangar matsin rayuwa a jihar da kada su sassauta wa duk wanda aka samu da laifi. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne bayan ya kaddamar da kwamitin da zai binciki kisan kan da aka yi da lalata dukiyoyin gwamnati da na al'umma da kuma satar kayayyaki da aka yi yayin zanga-zangar. Har ila yau, gwamnan ya yi kira ga shugabannin addinai da na gargajiya da su taimaka wajen wanzar da ɗabi'un kirki a zukatan matasa. Gwamnan ya bayyana cewa an kama matasa da dama an kuma gurfanar da su a kotu yayin tarzomar. Sai dai ya yi kira ga kwamitin da su binciki dalilin da ya sa matasan suka aikata irin waɗannan laifuffuka a yayin zanga-zangar. Kwamitin da yake da mutum 14, wanda tsohon alkalin alkalai Lawan Wada Mahmud ke jagoranta, ya yi alkawarin gudanar da bincike mai zurfi da kuma hukunta waɗanda suka aikata laifuffukan. An fara zanga-zangar lumanar ne wadda daga baya ta rikide zuwa tarzoma a jihar, lamarin da ya haifar da rasa rayuka da kuma asarar dukiya mai tarin yawa. Kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya da ke nazari kan dokar zaɓe ya bayar da shawarar rage albashin 'yan majalisar da kuma masu mukaman gwamnati. Shugaban kwamitin, Sanata Sharfaddin Ali, shine ya bayyana hakan a yau Talata yayin da yake ganawa da 'yan siyasa da kuma wakilai a ɓangaren shari'a game da aikin kwamitinsa na yi wa dokar zaɓe ta 2022 kwaskwarima, kamar yadda kafofin yada labaran Najeriya suka rawaito. A cewarsa, suna ba da shawarwarin rage albashin 'yan majalisa na kashi 30 cikin 100, yayin da za a rage na masu riƙe da mukamai da kashi 40 domin rage kashe kuɗin gudanar da gwamnatin. Yayin ganawar, jam'iyyun siyasa sun nemi a ringa gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya da gwamnoni da 'yan majalisar jiha a rana ɗaya. Suna masu cewa rarrabawar da ake yi yana jawo kashe kuɗi. Jam'iyyun sun kuma nemi a haɗa katin zaɓe da lambar ɗan ƙasa ta NIN domin ƙarin tsaro da kuma rage kashe kuɗi wajen yin rijistar katin zaɓe. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta kafa kwamitin gano musabbabin gobarar da ta tashi a gidan gwamnatin. Gobarar da ta tashi ta lalata wata ƙaramar farfajiya da ke kusa da ofishin gwamna Dikko Umaru Radda. Sai dai jami'an kashe gobara na jihar da na tarayya sun yi nasarar kashe wutar kafin ta shafi sauran ɓangarorin gidan na Muhammadu Buhari House. Gwamnan ya umarci kwamitin da ya miƙa rahoton bincikensa cikin mako ɗaya. Gobarar ta tashi da safiyar ranar Litinin a ɗaya daga cikin zaurukan gidan gwamnatin jihar Katsina. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa zauren na haɗe ne da ofishin gwamnan jihar Katsina, inda gwamnan ke ganin mutane masu mahimmanci da suke ziyartarsa. Kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV, ko lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Ku dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Cibiyar shirye-shiryen lafiya CIHP ta sanar cewa fiye da mutum miliyan 2 ne suka amfana daga gwajin cutar HIV da AIDS a jihar Gombe cikin shekaru 17 da suka gabata. Shugabar cibiyar, Dr. Bolanle Oyeledun, ta bayyana haka yayin kawo ziyarar da mataimakin gwamnan jihar Manassah Jatau ya yi zuwa jihar. Dr. Oyeledun ta ce CIHP ta kammala shekaru 17 na shirin yaƙi da HIV da AIDS tare da nasarar shawo kan cutar da inganta lafiyar al'umma. Ta ƙara da cewa cibiyar CIHP ta kasance ginshiƙi a yaƙi da cutar HIV da AIDS a jihar, inda ta yi wa fiye da mutum miliyan 2 gwaji tare da ba mutum 26,000 magunguna. A nashi jawabin, mataimakin gwamnan ya yaba wa shirin, yana mai cewa lafiya ita ce tushen komai, idan babu ita babu wani abu da za a iya aikatawa. Ya ce shirin ya taimaka wajen sauya yanayin yaduwar cutar HIV da kusan kashi 97 cikin 100 a jihar. Daga nan ya buƙaci ƙungiyoyin samar da ci gaba da su tallafa wajen gina ƙwarewa da bincike domin samar da magunguna da allurar rigakafin HIV a Najeriya. Daga ƙetare, Amurka ta ce ta kama wani jirgin sama da shugaban Venezuela Nicolas Maduro yake amfani da shi. Tana mai cewa sayan jirgin ya saɓa wa takunkumin da aka kakaba wa ƙasar. Ma'aikatar shari'ar ƙasar ta ce jirgin mai ƙirar Dassault Falcon 900EX mai farashin dala miliyan 13 an kama shi ne a Jamhuriyar Dominican. Amurka ta ce an sayi jirgin ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma an yi fasa ƙaurinsa ne daga ƙasar, wanda hakan ya saɓa wa takunkumin da aka kakaba wa Venezuela. Wakilin BBC ya ce matakin ya zo bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Yuli a Venezuela, wanda gwamnatin Maduro ke ikirarin ta yi nasara, amma ta kasa samar da gamsassun hujjoji na samun nasarar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Eagle. A madadin 'yan uwa da abokan aiki na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Sai editan da ya tace labaran kuma ya sada ni da ku, Malam Labaran Isa Shagada. Ni da na karanto muku, Safiya Umar Suleiman, nake cewa mu huta lafiya.